Jami'an tsaron hukumar sirri ta farin kaya wato DSS ta sanar da kama mutumin da ya yi garkuwa da jikan fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai shekara 3 a duniya. Jaridar Punch ta rawaito cewa baya ga kama mutumin, jami'an na DSS sun kuɓutar da yaron cikin ruwan sanyi tare da kwato kuɗaɗen fansan da iyayensa suka biya don a sake shi. A ranar Juma'a 22 ga watan Mayu aka yi garkuwa da yaron a gidan shehin da ke jihar Kano. Shugaban hukumar DSS reshen jihar Kano, Muhammad Alhassan, ya tabbatar da faruwar lamarin. Muhammad Alhassan ya bayyana cewa sun samu nasarar kama mutumin ne tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan sanda da jihar Kano. Mun sami nasarar cafke wanda ake zargi da aikata laifin ne ta hanyar haɗin gwiwa wajen musayar bayanan sirri a jihar Kano. Da fari mutumin ɗan shekara 27 mai suna Umar Ahmed ya nemi a bashi fansar miliyan 10, daga bisani ya rage zuwa miliyan 6. Nan da nan muka shiga bin sawunsa har muka gano maɓuyarsa a ɗaki na 27 na hotel ɗin Liberty a cikin titin Aba Road na unguwar Sabon Gari da ke jihar Kano. Bayan mun farma otal ɗin, sai muka kuɓutar da yaron wanda yanzu haka yana cikin ƙoshin lafiya. Muka kama mutumin da ya yi garkuwa da shi, sannan muka ƙwato kuɗaɗen da aka biya shi ta hanyar kwashe su daga asusun bankin shi. Daga ƙarshe Alhassan ya ce za su miƙa mutumin ga 'yan sanda don su gurfanar da shi a gaban kotu. Muna roƙon Ubangiji Allah i kare mu, Ubangiji Allah i kiyaye mu. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.